Hidden Crown kashi na 10.
Juma ta zame ta sulale a ƙasa, ta ɗaura hannu a ka, ta rushe da kuka, ta ce shi kenan ta jawa kanta. Kullum sai na faɗa mata ta riƙa bin Yarima a hankali.
Amma ta ƙi. Marwanatu ta ƙi gane matsayin da ƙaddara ta zaɓar mata. Katse furucin ta yi lokacin da suka kuma jin ta saki wata ƙara da ta fi ta ɗazu tare da sautin sunan Abdulaziz, za ka kashe ni. Tun daga wannan ba su ƙara jin muryarta ba. Ita kuwa Marwanatu
muguntar Aziz ce ta saka ta doguwar suma saboda yadda yake danna mata Hajiya babbarsa a cikinta, da gaske yake son ya kashe ta, da dukkan ƙarfinsa yake danna mata Hajiya babbarsa, yana keta mata wani irin gumi, jikinsa yana tsama saboda rashin sabo. Abanka da farin shiga kuma bai shiga yanayin da natsuwa ba. Gaba ɗaya ya birkice, shi kansa azaba yake ji yadda yake cika Hajiya babbarsa a gidan daɗin. Babu natsuwa a ciki, da gaske so yake sai ya saka mata shakkarsa. Yana danna maganganunta na rashin kunya da isgilanci da kuma tsaki suna da masa, yana ƙara dannawa yana haƙarta da ƙarfi duk sai da ya sussuta kansa, ita ko bata ma san me yake ba. Da ƙyar ya samu ya huda ta ya shiga cikin gidan daɗin ta, ya dakata da abin da yake saboda jinyan da gaba ɗaya jikinsa ya ɗauki wani shock da tun da Fulani ta kawo sa duniya bai taɓa ji ba. Ya ƙanƙame ta yana jin wani irin ɗumi daga gidan daɗin ta yana shiga cikin Hajiya babbar sai yana zagaye dukkan ilahirin jikinsa, yana saukar masa da wata irin kasala da bai taɓa jin irin ta a duniyarsa ba. Kwanta ya luf a jikinta, har yanzu hannunta yana riƙe a cikin nasa, sai sauke ajiyar zuciya yake, wata sahihiyar natsuwa na shigarsa a hankali. Ya ji ta matsa hannunta da ke jikin nasa, ya ɗaga ta a hankali ya zuba mata idanu. Fuskarta ta yi dama-dama da hawaye, kwallin da ta sa ya zazzago, ga jinin da ya fasa mata baki duk ya ɓata mata fuska, gurin da ya dake ta ya kumbura har da jini saboda wahala, idanunta a kakkafe kamar wacce ta mutu. A tsorace ya fara janye jikinsa a jikinta, wahala yake ci sosai saboda yadda gidan daɗinta ya riƙe Hajiya babbar saƙam. Da ƙyar ya zare yana cirewa ko wani ruwa mai haɗe da jini ya fara tsirtowa ya ɓata masa jiki. Tuni ya tsorata, hankalinsa ya tashi ya firgita. Ko da yake baƙo a wannan duniya ya san tabbas akwai wata matsala babba. Rasa abin yi don haka ya koma gefen gado da sauri ya ɗaga ta. Ya ji jikinta ya sake kamar gawa, ya kuma razana ya ƙanƙame ta kawai ya fashe da kuka yana jijjiga ta yana dan Allah Marwanatu, dan Allah kar ki mutu. Na shiga uku, Allah kar ka kashe min mata, wallahi ban san komai ba, ban iya ba. Allah ita ce ba ta da kunya, fusata na ta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi ba niyyar kashe ta na yi ba. Cikin haka ne wayarsa da tun jiya ake kiranta ya ƙi ɗagawa ta haska, ya kai hannu da sauri ya ɗaga. Ganin namban Hafiz ya ƙara a kunnensa ya ce na kashe ta Hafiz, kai ne ka zuga ni gashi na kashe musu ya, sai da na ce maka ban iya ba, ni tsoro nake ji ka riƙa zuga ni, yanzu ya kake so na yi? Dariyar da Hafiz yake masa ce ta sa shi katsa magana cikin baƙin ciki kamar ya kashe shi kawai, ya kuma saka masa kuka ya ce baka tausayin halin da nake ciki, dariya ma kake min Hafiz, matata fa ka kashe min. Dariya a muryar Hafiz ya ce a'a kaga malam, kar kai min sharri, yo ni na haƙan maka ita zaka ce na kashe maka mata, ka nemi taimakon likitoci, wannan wahalar ba ta kisa, Allah ya sa ba haɗe musu ya kai ba. Cikin tsoro ya ce haɗewa kamar ya, daman ana haɗewa ne, ka sa ni na shiga santalin Yarima, wani irin ruwa ne fa haɗe da jini yake fita. Katse shi ya ce na ji dan Allah na ji, kar ka sa min sha'awa abin da ba zan samu ba, kai yanzu saboda mace kake kuka, ni kan ban taɓa ganin sallamammen raguwar zuciya a gurin Yariman Kudu ba. Ganin yana neman cinye masa lokaci ya sa shi kashe waya, ya ja bargo ya rufe mata jiki, ya kira namban emergency ta hotel ɗin. Take sai ga motar asibiti cikin hotel ɗin a shashin su. Riga ya ɗauka ya sa, ita ma ya saka mata doguwar rigar sai ya saba ta a kafaɗar sai ya fita da ita ya sa ta a mota suka fice zuwa asibiti. Sai da suka je aka fara duba ta, yana tsaye yana ganin yadda likitoci maza suke ta binciken ta, zuciyarsa tana ɗaukan wani zafi. Lokacin da za a bincika sirrinta ne ya dakatar da su, da sauri suka tsaya suna kallon sa, ya matso ya zuba musu idanu ya ce meye asalin matsalar ta? Wani balaraben likita ya yi masa bayani ya ce akwai ciwo ne a gidan daɗinta, dole sai an mata ɗinki. Ɗagowa ya kalle shi da sauri ya ce ni na ji mata ciwon? Daman ana jin ciwo? Kallon su suka yin da gaba ɗaya yake a firgice. Dr. Hayat ya dafa shi ya ce ana samun irin haka idan aka yi wa mace shigar bazata wacce bata tsammata ba a daidai lokacin, kuma a lokacin da take cikin ɓacin rai za ta iya ƙoƙarin ƙwatar kanta, ita kuma wannan tsokar idan ba horuwa ta yi ba ba ta buƙatar ƙarfi, a hankali ma sai an bi da sanda. Za mu yi mata ɗinki, ba da yawa ta ƙaru ba. Ciza lips ɗinsa ya ɗago manyan idanunsa da suke jazir ya ce waye zai mata ɗinkin? Nuna wani likita aka yi wa Aziz ya murmushi ce ba ku da mata ne?
Dr. Hayat ya ce, yanzu haka tana hanya, bata ƙaraso ba. Ɗaukan kayan aiki ya ce, zan iya da kaina. Saurin dakatar da shi Dr. Hayat ya ce, na san za ka iya, amma ka yi haƙuri Dr. Khadija ta zo ta yi aikin, kai ma baka cikin natsuwa. Aikin Fifat sai wanda yake cikin natsuwa. Yana shirin sake magana Dr. Khadija ta shigo, ya sauke ajiyar zuciya domin ko hauka yake bai jin zuciyarsa za ta amince wani ƙato ya kalle masa mata. Har aka yi mata ɗinkin aka gama bata farka ba, sai ma allurar bacci da ya ce a yi mata. Ya koma ya zauna yana tunanin yadda abubuwa suke kasancewa. Wani shauƙi mai mantar da mutum damuwarsa ya shige sa, ya yi murmushi yana jin wani yanayi da ya jima yana jin sa a game da Marwanatu yana shigarsa. Yau ɗin nan ta zama masa rana ta tarihi a rayuwarsa. Yau ya tabbata cikakken namiji lafiyayye kuma isasshe. Wani shauƙi yake shigarsa mai asalin kashe jiki da zuciya. Da haka ya koma gida, sai lokacin ya tuna bai tsarkake jikinsa ba. Ya shiga wanka yana kallon kansa ta miran da ke bathroom yana murmushi. Da haka ya yi wanka ya fito ya sallah azahar, ya ɗauki wayarsa ya kira waya shashin bayi ya buga. Mudi ya ɗaga, bai bari ya ce masa komai bai ce, ka turo min Juma. Da sauri ya ce, an gama ranka ya daɗe. Kashe waya ya ɗauki kayansa ya fara shirya, daidai fitowarsa daidai fitowar Juma. Zuciyarsa cike take da farin ciki da yanayinsa kaɗai zaka kalla a yau ka gane akwai wani haske da ke haskaka zuciyarsa. Juma ta rusuna ta ce, Allah ya ƙara maka lafiya, gani na amsa kira. Yana ɗaura agogo ya ce, biyo ni. Babu musu ta tashi ta bisa. Liti ya buɗe masa mota ya shiga, ita kuma ta shiga gidan baya. Zuciyar Liti da Muti cike da tunanin me ya samu Marwanatu, don sun ga sanda ya fito da ita zuwa motar asibiti, sai dai babu damar magana sai kallon kallo. Tunda suka taho babu mai cewa da wani ƙala har suka isa asibitin. Ya buɗe ya fita, ita ma Juma ta fita, yana tafe tana biye da shi a baya. Wayarsa ta fara ruri, ya ɗaga, ganin lambar Fulani ce, Allah ya taimaki Fulanin Kudu. Ajiyar zuciya ta ce, Allah ya tsare kar ya tabbatar da mugun mafarki na na jiya gare ka Yariman Kudu. Tunda ka kawo Marwanatu da Juma cikin masarautar nan, kullum mafarki na akan alaƙarka da Marwanatu ba na alkhairi ba ne. In ban da shirman mafarki, ya za a yi ɗana mai daraja ya bige da neman natsuwa gurin ƙasƙantacciyar baiwa irin baiwar da babu wanda ya san asalinta? Kaico da wannan mummunan mafarkin. Gabansa ne ya yanke ya faɗi daidai lokacin da ya buɗe ƙofar ɗakin da Marwanatu take. Suka shiga, har yanzu bata farka ba. Juma ta isa gare ta da sauri ta ce, ya Allah Marwanatu, me ya same ki? Ajiyar zuciya Aziz ya ce, zan kira ki zuwa anjima Fulani. Yana faɗin haka ya kashe waya yana sauke injin idonsa ga Marwanatu da har yanzu take kwance kamar gawa. Numfashi ya ja mai ƙarfi ya juya ga likitan da ke kula da ita ya ce, me yasa take bacci? Ɗagowa Dr. Khadija ta yi ta ce, ta firgita ne sosai, idan bata samu isasshen hutu ba za ta iya tashi da firgici, firgicin kuma zai iya haifar mata da ciwon damuwa. Jinjina kai ya ce, zuwa yaushe za ta farka gaba ɗaya? Nan take bayyana masa ɗinkin zai iya ɗaukan sati 2 kafin ya warke, sannan tana buƙatar isasshen hutu na wata guda. Kallonta yake na wani yanayi na kin raina min hankali, ce kawai dan an yi disvirgin nata? Yanayin tambayar ne yasa ta sunkuyar da kai, yi murmushi ce, okay, yaushe za ta farka? Cikin sanyin jiki ta ce, zuwa anjima, amma za ta iya shiga dare saboda jininta ba shi da ƙarfi. Jinjina kai ya juya ce da Juma, ki zauna a gurinta, ina zuwa. Zama ta yi kanta a kulle ta ce, disvirgin? Ta maimaita, ita dai ta san virgin na nufin budurwa, to meye dis ɗin? Ba ta da mai bata amsa, don haka ta kalli likitan da ta ga Bahaushiya ce ta ce, doctor, meye disvirgin? Murmusa Dr. Khadija ta yi ta ce, karɓan budurci. Ƙanwarki ta sha wahala a hannun mijin nata sosai, tana buƙatar hutu, amma na ga kamar bai aminta ba. Tsigar jikinta ta tashi saboda tuno irin wahalar da ta sha lokacin da Barau ya mata fyaɗe zuwan su wannan masarautar, kuma ya yi alƙawarin in dai ta bari maganar ta fito sai ya kashe ta, har yana cewa da ita. Sha'awar haƙar Marwanatu yake, ya ga ta dahu sosai ta yi lugub, amma Yarima ya kasa ya tsare, alama shi ma lasar zuma yake. Yanzu irin wannan wahala ita ma Marwanatu ta ci? Hawaye ya zubo mata ta ce, amma maza azzalumai ne wallahi, sun san baƙar wahala abin nan kuwa, kwata-kwata ba su jin tausayin mace, idan suka kama ta sai sun ga ta kusan mutuwa su bar ta. Yanzu wannan abur mai kama da Hajiya babban doki aka sanya mata ita ba. Amma Yarima ya cuce ta, ko da yake shegiyar rashin kunyar ta ja mata, da ta bi su a hankali tunda suka ɗauki wannan watannin kusan wata 8 bai neme ta ba, yanzu ma gaddamarta ta ja mata wahala. Da rashin fahimta Dr. Khadija ta ce, ba mijinta ba ne? Cikin shashshekar kukan tausayin Marwana ta ce, matarsa ce amma ta sirri, yanzu idan garin wannan abin ciki ya shiga ina za su yi da shi? Cikin mamaki Dr. Khadija ta ce, ban gane matar sirri ba.
Nan Juma ta labarta mata komi, ta ja ajiyar zuciya ta ce, "Tabbas na hango ƙura ba kaɗan ba." Nan Khadija ta ce, "Kuma kin san zai yi wahala, ba rabo ba ne ya haɗa su. Wannan da gani ma rabo ne, sai dai ko ni zan so a ce sai ta same shi a hannunta ya zama mata jani talau ko za ta yi ciki da shi. Wannan guy ɗin ba zai bar ƙawarki ba, domin shi ma na fahimci farin shiga ne wallahi, tun da ya fasa garɗin ba zai iya haƙura ba. Saboda haka akwai shawara, muna da alluran family planning, idan ƙawarki ta amince sai a yi mata ita a sirri. Tana ɗaukan watanni 6 a jikin mace ba tare da ta bari ciki ya shiga mahaifa ba, hasali ma tana ɗauke period gaba ɗaya." Kallon Marwanatu ta yi, ta kalli Dr. Khadija ta ce, "Ba za ta zame mata illa a gaba ba?"